Da haka ki yi ƙoƙari a cikin rayuwarki ta yau da gobe ki samar da kanki abokiya ko ƙawa wadda take mai neman yardar Allah, saboda wannan shine ake sa ran cewa zai haifar miki da ɗa mai ido, domin za ki kwaikwaye ta ko kin shirya ko baki shirya ba. Za ki tsinci kanki ɗabi'unki suna naso a jikinta, ɗabi'unta suna naso a jikinki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali na waɗannan mutane guda biyu da za ka iya zama da su, ɗaya ka samu alkhairi, ɗaya ka samu akasin haka. Ya buga mana misali da mai sai da turare. Duk inda kika yi ƙawa wadda take sai da turare, kina zaune a kusa da ita, kin more. Mafi ƙarancin abin da za ki samu shine ki shaƙi daddaɗan ƙanshi. To ta iya yiwuwa ta ɗauki turaren nan ta baki, ta iya yiwuwa ki siya ke ma ki amfana da shi. Ala ayi halin dai, tarayya da ita ya zamanto miki mai ci gaba ne da nasara da jin daɗi. Kamar yadda in kika zauna a makotaka ko kusa da wanda yake makeri ne, yana amfani da ziga-zigi a gaban wuta a makera, to lallai sai kin cutu, zafi ya ishe ki, tartsatsin wuta ya naso ki, duk ki kwashi kauri a jikinki, ki tashi ki fito daga gurin ba tare da nutsuwa ba, saboda me? Baki zauna a guri mai daɗi ba. Kwatankwacin haka ya kamata mu riƙa zaɓen ƙawaye da abokan da za mu riƙa ƙulla mu'amala da su a yau da gobe, domin ba ana fatan rayuwa ba ne ba kaɗai ta zamanto iya ta duniya. So ake a duniya a taimaki juna, a rayu a kyakkyawar rayuwa, gobe lahira a sami kyakkyawan sakamako. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Haka Allah subhanahu wataala ce duk wata ƙawance, duk wata abota, duk wata alaƙa tana tashi ne a matsayin adawa ranar gobe kiyama, sai alaƙar da aka kulla ta saboda neman yardar Allah, alaƙar da aka gudanar da ita bisa neman yardar Allah, bisa abin da Allah da manzansa suke so. Da haka in kina so ki sami kyakkyawar rayuwa, to ki samar wa kanki abokan mu'amala waɗanda suke nagartattu. Da wannan ne za a yi fatan cewa lallai rayuwarki za ta iya inganta.